Shahararren kamfanin nan na duniya fina-finan Hausa mai suna Abu Uku Production, wanda ake ta neman fina-finansa a kasuwa, amma da yake kwana biyu baccin zomo yayi ba tafiya yayi ba. Gashi a yau ma ya zo muku da wani ƙayataccen shiri wanda babu irinsa babu kamar sa.
Ya kake sanya? Ya baka abu kamar namiji. To idan ka san ba za ka iya ba, ni ka bar ni. Ni sai in yi komai a kai. Dan ni kaina nan mace mai kamar maza, kwarin ne babu. Shi kanshi kwarin kwanan nan zan je Amurka sai a samun shi.
Salamatu, Salamatu, Salamatu.
Ina wanda na ci kawo?
Yalla bai, mun bi shi wallahi, gurin da yake ne kasan har ba shi.
Kar ka gama magana banza mana. Kuna ɓata wa sojoji suna. Yanzu kamar ku a tura ku kamo mutum, ku kasa kamo shi, wai ya tsere muku?
Inuwa da Salamatu makotan juna ne, sun tashi tun suna yara. Bayan girmansu ashe ba su manta da junansu ba. Bayan rasuwar Salamatu, Inuwa yaya ya kasance da rayuwarsa?
Allah, ga Salamatu za a kai ta ta mai waccan Salamatu. Allah ka zaunar da ita lafiya.
To gaskiya ni ma zan ga uwa duniya in bi shi. Ba ni da kowa sai shi. Ba a sani ba. Sace shi aka yi, cinye shi aka yi. Ya mutu ne, Allah kaɗai ya sani.
Salamatu, Salamatu, Salamatu. Turka shi sa'in sa rigimar makota ba kan namun daji kawai ta tsaya ba. A yayin da rigima ta afku tsakanin wani tsohon manjo mai ritaya da wani hamshakin tsohon ɗan kasuwa mai fita ƙasashen Turai. Kash, sai dai kuma kotuna nan ashe hakunci bai bar kowa ba.
Kin san irin damuwar da nake da ita akan cin mutuncin da mutumin ne yake nema ya mana, kuma inda ba da haka ba yaushe ne za mu bi abin kamar ta hanyar hukunci?
Sai ta kwaso cikinta a can, amma wai sai a ce Anas zai yi mata. Kuma shi mejo din ya rasa wanda zai wa sharrin ma hakan sai dan makoci.
Ya manta da cewar shi duk irin abin da ya taso na kare haƙƙin makoci, idan bana gari shi mai tsayawa da tsayin daka ya ga ya kare mutunci.
Hajiya, ki daina tunani Hajiya.
Abin ne ya dame ni, ya dame ni, na ce ni ba zan iya bacci ba sai na zo na ganka.
Salamatu. Wace Salamatu kenan?
Ina tsaya da tunanina dan ba kamar ke cikin raina, na gudu dandalin ƙauna da Salamatu ta salon.
Ni na tsaya da tunanina don ba kamar ka cikin raina. Muna gudu dandalin ƙauna da inuwa a inuwar ƙauna.
A rinka bin ra'ayin mata idan ta wanda ya cancanta, daga aje ba a tozarta ana zuwa inda ba ƙauna.
Oh, oh, ka sha kurum ya mai suna, don ba a zaina a cikin raina. Na tabbata ba a zucina kullum da so lakanin ƙauna.
Ina kira dandalin ƙauna ana rage ayyukan barna da yau da gobe da ban kwana koda da so lakanin ƙauna.
Eh, eh, ni zan iyo maka oyoyo, dalin kake ba batun boyo, a ko'ina ba batun wayo, idan da so lakanin ƙauna. Ni na tsaya, Hasken raina, ya hasken raina, ya hasken raina.
Ina tsaya da tunanina dan ba kamar ke cikin raina, na gudu dandalin ƙauna da Salamatu ta salon.
Ni na tsaya da tunanina don ba kamar ka cikin raina. Muna gudu dandalin ƙauna da inuwa a inuwar ƙauna.
Salamatu, Salamatu, Salamatu.
Ka san kuma lauyoyi sun san yadda za su lauye su murɗe magana ta tafi daidai.
Ku yi jinjina 'yan mata, ku yi jinjina don ƙauna, don so kuke makaranta ba wai don kuɗin tushi ba.
Mi jinjina ‘yan mata, mi jinjina don ƙauna, don so muke makaranta ba wai don kuɗin toshi ba. Mi jinjina ‘yan mata, mi jinjina don ƙauna, don so muke makaranta ba wai don kuɗin toshi ba.
Zanen makaranta ba wai don wani buri ba, kowa yake manufarsa ba wai zan ki zamani ba, kowa ya je makabarta ya san bai fice mushe ba.
Mi jinjina ‘yan mata, mi jinjina don ƙauna, don so muke makaranta ba wai don kuɗin toshi ba. Ni zani in makaranta ba don in ci da biro ba, kowa ya je makaranta ba wai ya fice laifi ba, kowa ya je ya yi sata ya san bai fice duka ba. Mi jinjina ‘yan mata, mi jinjina don ƙauna, don so muke makaranta ba wai don kuɗin toshi ba.
Mai sanya ga yadda ake tantance tsakanin gawayi da kwan makera ya nemi wannan shirin fim mai suna Salamatu, Salamatu, Salamatu. Kamfanin nan da yake kawo muku ƙayataccen fina-finai, Abu Uku Production.
To munafiki, dama kai mijin Hajiya ne ban sani ba. Akwai wacce take control naka? To tsaya ka ji malam, saurara mu. Ni ka riga ka san warkice daidai kugun kowa, za ka zo ka same ni ba ni da lokacin. Ka isa ka tsaya gaya mun wata
Ƙauna shiri ne da ke kunshe da riƙon amana ko kuma tsakanin samari da 'yan mata, waye macuci, wanda a kulli yaumin suke ta ƙare-ƙare da junansu. Mai sanya ga wa yake da gaskiya ya nemi wannan shiri mai sanyayyen kalami, Lafazin Ƙauna, Lafazin Ƙauna, Lafazin Ƙauna. Ga wata waƙa mai daɗin kalami a cikin shirin fim ɗin.
Lafazi na kan ƙauna, kirke min soyayya ta fito zo ya raga ta ke ce hasken raina.
Lafazi na kan ƙauna, ka riƙe mini soyayya ta zuta ko zo ɗan gata, kai ne hasken raina.
Karki yankan ƙauna, zana biki mai sona, duk gari kowa ya ce makamar ki ce tona, nazarin kundin ƙauna makamar ki na zana, zamantowa dina ke ce annurina.
Lafazi na kan ƙauna, ka riƙe mini soyayya ta zo ta ko zo ɗan gata, kai ne hasken raina. Duk da kai ne ɗan auta, sha'anin ka ba wauta, ai kiɗa sai gunji ta kyan
Tsada asali sai na mutan da ba su kushe 'yan sanda, mai karatu zai hadda ke ce annurina.
Lafazina kan ƙauna, ka riƙe mini soyayya ta, zo ta zo ɗan gata, kai ne hasken rai.
Lafazin ƙauna. Sammani wanne mataki ya ɗauka kan budurwarsa daga yin bulaguro kafin ya dawo sai ya tadda har ta riga shi yin aure. Sai dai kuma Allah ba a zalumin bawansa ba ne ba, Sammani ya gamu da sakayya Allah. A cikin wannan shiri mai lakabi mai sanyi mai sanyaya rai, Lafazin Ƙauna, Lafazin Ƙauna, Lafazin Ƙauna.
Kai ku malam, me ya same ka da kan zaka zo nan ka zauna kai kaɗai, baka buƙatar shiga cikin mutane?
Na muku alƙawarin zan iya ba ku amsa wannan tambaya, amma ba yau ba.
Na yi maka alƙawarin in dai har zaka amince da ni ka karɓi soyayya ta, to ne maka alƙawarin zan yi maka lafazin ƙauna. Ba mamaki ita a baya lafazin soyayya ta maka ba lafazin ƙauna.
Ayyare, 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 ayyare. Lafazina kan ƙauna, ka riƙe mini soyayya ta, zo ta zo ɗan gata, kai ne hasken rai. Tunda kai ne ɗan lele, zo ta ko zo mi tsalle. So da so ba ado ne, kar ka sa kanka a lalle. Ran da zan yo malale, Allah sa kai mini kale. Ka zamanto shale, kai ne hasken raina. Ayyare, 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 ayyare. Lafazina kan ƙauna, ka riƙe mini soyayya ta, zo ta zo ɗan gata, kai ne hasken raina.
Makaranta ta makafi, mai ido zai tofi, ba mu san zancen wofi, ƙarami ga da matsafi, gaya sai bin kifi, shi fa shayi ga zafi, da ke ba laifi, ke ce annurina.
Lafazina kan ƙauna, ka riƙe mini soyayya ta, zo ta zo ɗan gata, kai ne hasken rai. Fatara sai matalauci, ɗaci na ga maɗaci, shi maciji mai huci, in ya ɗauna ma zai ci, shi mutum mai makirci, wata ran zai ga takaici. Ni da kai ba bambanci, kai ne hasken raina. Lafazina kan ƙauna, ka riƙe mini soyayya ta, zo ta zo ɗan gata, kai ne hasken raina.
Wani sirri na soyayya, ita ma daman lafazin soyayya dan ba lafazin ƙauna ba. Ke lantana in kina kalamai sai na ji tamkar ba na son ki, kwalle ki tana saka ni annashuwa da nishaɗi, tamkar irin a ce irin da damuna an yi ruwan sama, yabanya ta yi kyau. Irin ni kuma da yammacin la'asar sai na fita bayan gari in je in zauna ina kallon ta.
Lalle ka fasa min kai da yawa.
Me kike kallo haka da kike ta
Wani abu ne na gani wanda ke baki gan shi ba.
Wani abu ne wannan?
Abin da ya faru da ni abu ne ɗan ƙararrami wanda yake kankantarsa ba ta kai ƙwayar ƙasa ba, amma zafinsa ya fi zafin katon garwashin dafa gurguzun kallo mutanen ƙauye.
Lafazin Ƙauna, Lafazin Ƙauna, Lafazin Ƙauna yana nan tafe ko yau ko gobe ko jibi ko gata, sai mun gamu da ku a kasuwa, sai kun zo.
Mata, ku yi jinjina don ƙauna, don so kuke makaranta ba wai don kuɗin tushi ba.
Mi jinjina ‘yan mata, mi jinjina don ƙauna, don so muke makaranta ba wai don kuɗin toshi ba. Mi jinjina ‘yan mata, mi jinjina don ƙauna, don so muke makaranta ba wai don kuɗin toshi ba.
Zanen makaranta ba wai don wani buri ba, kowa yake manufarsa ba wai zan ki zamani ba, kowa ya je makabarta ya san bai fice mushe ba.
Mi jinjina ‘yan mata, mi jinjina don ƙauna, don so muke makaranta ba wai don kuɗin toshi ba. Ni zani in makaranta ba don in ci da biro ba, kowa ya je makaranta ba wai ya fice laifi ba, kowa ya je ya yi sata ya san bai fice duka ba. Mi jinjina ‘yan mata, mi jinjina don ƙauna, don so muke makaranta ba wai don kuɗin toshi ba.
Ni zan yi ne aikin nan ba wai zan yi addini ba, komai na je na ga an yi kun san ba fa zan ƙyale ba, ko malamai sun duba sun ce ba kamar iya ba ba.
Mi jinjina ‘yan mata, mi jinjina don ƙauna, don so muke makaranta ba wai don kuɗin toshi ba. Birni ya sa ka ga an zo kowa na ta tafka ta'asa, ƙauye na je na ga kullum kowa so yake ya ga ɗansa, ko fallasa ka ga an yi ka san ba kwaɗan kowa ba. Mi jinjina ‘yan mata, mi jinjina don ƙauna, don so muke makaranta ba wai don kuɗin toshi ba.
Laifi tudu sai kin hau sannan sai ki gan shi ga wancan. Ni so nake na yi aure sannan sai na je na Kafancan. Wannan icen da ya taso kin san ba icen kowa ba.
Mi jinjina ‘yan mata, mi jinjina don ƙauna, don so muke makaranta ba wai don kuɗin toshi ba. Ko da miya ka gani kowa ya fi santa da manda, ƙauye kake birni kake kai ma kai tuni da zaman da. In zani in fasarin da kowa bai fice kushe ba.
Ku yi jinjina 'yan mata, ku yi jinjina don ƙauna, don so kuke makaranta ba wai don kuɗin tushi ba.
Mi jinjina